Alaikum. A wannan hoton zan nuna maka yadda shugaban ƙasan Israel Benjamin Netanyahu ya nuna map ɗin yanda yake so ƙasan Yahudawa su zama. Kamar yadda kuka gani, yana so ya mallaki wani yanki a kudancin Syria, ya fara yanka ma. Akwai wani yanki a gefen Syria sunan shi Golan Heights, ya riga da ya mallake shi, wanda yanzu Yahudawa suna zama a gun. Kuma wannan yankin kowa ya san cewa yanki ne na ƙasan wato Syria. Yawwa. Nan kuma yana so kuma a wannan map ɗin da zan sa muku, yana so ya yanki wani yanki kusa da yankin Turkey, ƙasan Turkey, yana so kuma ya yanki yankin ƙasan Jordan, yana so ya yanki kai Jordan ma gaba ɗaya yake so ya ƙwace. Kuma abun mamaki, za ku ga cewa Jordan suna goyon bayan ƙasan Israel. Jordan suna goyon bayan ƙasan Israel. In fact, yaƙin nan da aka yi tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Israel, ƙasan Jordan ma most of makamai masu linzami na ƙasan Iran wanda Iran ta harba kusan 100 a lokaci ɗaya, ƙasan Jordan ta harbo ta kakkaɓe kusan guda 50. Wai don haka tana taimakon ƙasan Israel. Ita kuma Israel, kamar yadda za ku ga a wannan hoton, shugaban ƙasan Israel Benjamin, Prime Minister ƙasan Israel wato Benjamin Netanyahu, suna da wani interior motives, wato wani manufa ɓoyayye akan cewa suna so su yi wani babban ƙasa wanda ake kiranta wai Greater Israel, wato wani ƙasa ne wanda suke ji da shi, wani babban ƙasan wanda suke ji da shi na Yahudawa, wanda a wannan plan ɗin, a wannan shirye-shiryen da suke shi ne suna so su mallaki ƙasan Palestine, suna so su mallaki ƙasan Jordan, suna so su yanki wani fanni daga ƙasan Syria, ƙasan Turkey, sannan kuma suna so ƙasan Egypt, suna so su yanki yanki a ƙasan Egypt. Ƙasan Egypt ɗin ma sun riga suna ikirarin cewa wai ƙasan Yahudawa ne a tarihi. So sun tafi ne tun lokacin da Fir'auna ya kore su, ya zo zai kashe su Yahudawan nan, Annabi Musa ya zo ya tsallakar da su a kogi, Allah ya taimake su suka koma suka je yankin nan da ke Palestine. To sun ce ƙasan Egypt ma ba na Larabawa ba ne, na Yahudawa ne. Su ma nan da jimawa kaɗan za su zo su ƙwace wannan yanki. Na gaya muku daman cewa ai shi Bayahude Allah ya riga da ya yi bayaninsa a Alƙur'ani cewa mutum ne wanda idan kun yi alƙawari da shi zai saɓa, shi zai fara saɓawa. Idan ya maka alƙawari zai saɓa, idan kuka yi alƙawari da shi zai saɓa, kuma yana da cin amana. Mutane ne masu cin amana. Allah ya yi gaskiya. Lokacin da ƙasan aka kawo Yahudawa suka zo ƙasan Palestine, Palestine ta taimake su da wurare su zauna, kaga taimakon su suka yi, amma sun ci amanan su, yanzu sun zo suna ƙwace har gidajensu, ba ma filayensu ba. Sannan kuma idan kuka iya tunawa, idan kuka yi alƙawari da su na tsagaita wuta, to su ne za su fara karya alƙawarin nan, ba su da alƙawari. Yawwa, su haka suke, ba su da alƙawari. In fact, su abun farin ciki ne ma da murna a ce sun karya alƙawari. Su mutane ne masu karya alƙawari. To kamar yadda na gaya muku cewa su wannan Yahudawan suna nan sun a hankali a hankali suke ƙoƙarin su ga cewa sun mallake, da yake su Larabawa ba mutane ba ne masu haɗin kai, ba su da haɗin kai ko kaɗan. Mutane ne wanda kansu a rarrabe, kuma su Allah ya yi Larabawa yawanci mutanen ƙasansu suna biyayya wa shugabanninsu, shi ya sa ma duk da cewa shugabanninsu ba sa abun kirki, amma suna goyon bayansu. Musamman irin shugaban ƙasar Dubai, Jordan da ƙasan Saudi Arabia, wannan ɗinsu Prince na Saudi Arabia. Wannan Prince ɗin da kuke ganin shi nan mutum ne wanda yana goyon bayan Yahudawa. Kowa ya san cewa yana goyon bayan Yahudawa. Mutum ne wanda yake son duniya, mutum ne wanda yake son duniya. So ka ga duk abubuwan da yake, an tambaye shi kwanan nan, aka tambaye shi aka cewa baya ganin irin cin mutunci da wulaƙanta mutanen ƙasan Palestine da Yahudawa suke yi, a matsayin shi na Balarabe baya ganin abun yana damun shi, kuma wane mataki zai iya ɗauka? Ya ce fa shi fa abin da ya shafe shi shine ya tashi ya ga ya taimaki 'yan ƙasansa, 'yan ƙasan Saudi Arabia. Shi ne aikinsa na shugaban ƙasa, shi shugaban ƙasan Saudi Arabia ne, shi ba shugaban ƙasan Palestine ba ne. So taimakon da zai yi shi ne ya taimaki mutanen ƙasan shi, amma ba wani ƙasa ba. So wannan indirectly yana nuni da cewa shi fa ba abin da ya shafe shi da mutanen Palestine. Idan mutanen Palestine za su tashi su kare kansu da rayukansu da iyalansu, To wannan can musu, amma shi ba abin da ya shafe shi da mutanen ƙasan Palestine. Kamar yadda nake gaya muku shine Isra'ila, Yahudawa a hankali a hankali suna mallakan waƴansu ɓoyayyen ajiyan sirrinsu da suka yi. Waton ajiyan sirrin shine suna so su ga cewa sun zama wani babban ƙasa wanda za su zo su addabi duniya gaba ɗaya, shine Greater Israel. Wato ana kiran wannan ƙasan Greater Israel. Kun san cewa da lokacin da suka zo wani tsibiri ne aka ba su, ƙaramin tsibiri, amma tsabaragen fitina da tashin hankali irin na Bayahude, kamar yadda wannan Hitler ya faɗi, ya ce idan kuka bar Bayahude ƙwaya ɗaya a duniya sai ya addabe ku, sai ya addabe ku. Ya ce ni na kashe millions, miliyoyi Yahudawa a duniya ba don komai ba saboda na bar sauran kaɗan daga cikinsu, ‘yan kaɗan na bar muku saboda ku gane cewa ni ba azzalumi ba ne, ni ba mugu ba ne, na bar muku kaɗan daga cikinku ku gane kaɗan daga cikin matsalansu da damuwansu da masifansu. To akwai wani littafin da aka rubuta lokacin da Hitler ya zo zai yaƙi ƙasan Soviet Union, lokacin da zai yaƙi Soviet Union, wato ƙasar Rasha. To duk ƙasashen Turawan nan irin su Belgium, irin su France, irin su sauran ƙasashe duka ya yaƙe su. To ya zo zai yaƙi Rasha, bayan ya je Rasha ya je ya shiga cikin Rasha ya kama Yahudawa gaba ɗaya, ya toni babban rami zai zuba su a ciki ya kashe su. Sai ya gaya wa Kiristocin ƙasar Rasha, ya ce musu su su birne wannan Yahudawan da kansu, su birne su, ya sa su a rami, ya ce su zuba musu ƙasa. Sai wannan Kiristocin ƙasar Rasha suka ce gaskiya su ba za su iya ba, suna da tausayi su ce sun birne mutum da ransu, suka ce ba za su iya ba. To da yake shi wannan Hitler mai wayo ne, dabara kuma da ilimi, ya san me yake yi. Ya ce okay, ba za ku iya ba? Suka ce eh, ba za su iya ba. Suka yi shikenan. Sai ya ɗauki waƴannan Kiristocin gaba ɗaya na ƙasan Rasha ɗin ya sa su a rami, sai ya fidda wannan Yahudawan a rami gaba ɗaya, sai ya ce wa Yahudawan nan su birne wannan Kiristocin gaba ɗaya a rami. Kun san abin da ya bada mamaki? Kawai shikenan suka fara zuba musu ƙasa, suka fara zuba musu ƙasa. Sai ya ce su dakata, su dakata, sai ya fidda su a waje. Sai ya ce musu to wannan shine ake nufi da Yahudawa kenan. Ni wannan na muku ne ku gane waye ne Yahudawa. Wannan misalin ya ce musu tunda na ce muku ku ku zuba musu ƙasa, kuka ce a'a, ku kuna da tausayi, ku ba za ku iya yin kashe rai ba. To ku kun nuna halinku, to kuma su ba za su iya ba saboda su maciya amana ne. Su in ka ba su amana za su ci. Ya ce shi yasa nake kashe su a doron ƙasa, shi yasa nake so in murƙushe su. Mutane ne masu neman faɗa, masu neman masifa, masu su kawo tashin hankali, kuma maci amana ne, butulu ne, kuma in ka ba su amana za su ci. Ya ce kun ga ba a je ko ina ba, su na ce ku zuba musu ƙasa, ku kun ce ba za ku iya ba, su kuma na ce su zuba muku ƙasa, kuma su sun fara zuba muku ƙasa. Kaga sun nuna cewa su ba su abin da kuka musu su ba za su iya muku ba. To haka Bayahude yake. Wannan shine cikakken bayanin Bayahude. Ba wani bayanin da zan maka na Bayahude ya wuce wannan bayanin da na yi maka. Mutum ne wanda ko ta halin yaya kar ka yarda da shi. Duk wannan shugaban Jordan Balarabe da ya ba da yadda wa Yahudawa, wallahi za su suna nan suna jiran lokaci ne kawai, sai sun mishi kaca-kaca, sai sun ƙwace ƙasan shi. Lokaci ne kawai yake zuwa. You understand? Duk wanda ya ba Bayahude yaddansa, shi kuma sai ya ci masa amana. Haka Bayahude yake, sai ya ci maka amana. Duk in ka ga yana son ka, kana mishi abin da yake, yana jiran lokaci ne. Idan ya samu dama a kanka, kai zai fara rusa ka, kai zai fara rusa ka. Ku duba ku gani fa abin da ya faru shekaran jiya ko jiya ne. Abin da ya faru shekaran jiya ko jiya a shi wannan a Palestine. Shekaran jiya ƙasan Yahudawa suka kai wani mummunan hari wa wani Catholic Church da ke birnin Gaza, wanda shi ɗaya ne wannan church ɗin, Catholic Church, shi ɗaya ne ƙwaya ɗaya, suka yi rugu-rugu da shi. Sanda suka kashe mutane Kiristoci da yawa suna cikin wannan church ɗin, suka kashe su, suka kashe yara da mata da yara. Sannan kuma daga baya suka fito suka ce wai kuskure ne, suna roƙon wannan Catholic Church na duniya su yafe musu. Kuma ƙarya ne fa. Sun san cewa wai sun kai wannan harin ne suna tunanin cewa wai 'yan Gaza suna cikin wannan church ɗin. Wai akwai wasu 'yan Gaza. Ba ruwansu da addinin ka wallahi.
Ko kai Kirista ne ko kai Musulmi, su kowa suke kashewa in dai kai ba yaren su bane. Allah sa ku yi subscribing na YouTube.